بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه، الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jinjina da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ja numfashinmu, ya yi mana baiwa da ni'ima, muka sake samun kawunanmu a cikin wannan masallaci mai albarka don ci gaban wannan karatu da muke yi a kullum cikin wannan watan mai albarka. Allah, muna ƙara yi maka godiya da ka ja tsawon rayuwarmu ka kawo mu a kwanuka na ƙarshe a cikin wannan watan mai albarka. Muna miƙa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, uwayenmu masu daraja, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya lulluɓe mu gaba ɗaya. Allah ka lulluɓe mu da amincinka. Allah ka gafarta mana. Allah ya muku albarka, ya wa ɗiyanku albarka, ya wa zuriyarku albarka, ya wa rayuwarku albarka, ya wa dukiyarku albarka. Yan uwa, za mu ci gaba da karatu, amma dai mu sani cewa kowannenmu ya ƙara shiri da jajircewa da juriya akan yawan yawaita ibada a cikin waɗannan kwanukan da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai lada, akwai lada, akwai lada, akwai lada. Idan ke yi sallah ta nafila yanzu, ko kina zuwa masallaci ko baki zuwa masallaci, ba dole sai ke tai ba. In kuma dama ta baki, shikenan. Kuma ba ana nuhin ki ta tsayuwar dare har ƙarshe ba, a'a. Abinda dai ake so a raya, da raka'a biyu za ki iya yi, ki zauna ki ta istighfari da salatin ki, ki kare, ki daga hannu ki roki Allah, fa ni'ima. Abinda ake so dai a yi ibada ciki. Idan ki nafila, ladan farilla aka baki. Ladan me? Farilla aka baki. Ita kuma farilla in ki linka miki ake.
Makon daraja 27 za a baki so biyu kenan. Sun kama 50 da nawa? Da huɗu kenan ko? Ita kuma nafila in ki za a baki daraja ne 25 ko da bakwai. Da kuma ana karɓa addu'a. Kun san muna da bukatoci da yawa ko? Akwai bukatoci? Don Allah akwai bukatoci? To duk mai son Allah ya biya mata buƙatar ta, ta liƙe ma daren ranga, ta lillike musu. Allah ka biya muna bukatocinmu. Allah ramma, mi kace?
بسم الله الرحمن الرحيم. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ba mu labari, hakaito muna irin yadda Musa alaihi salam ya fara samun matsala tare da mabiyansa, wanda ba daɗe ba da gaban idonsu Allah ya nuce Fir'auna a cikin teku da jama'a Fir'auna, saboda sun ƙi Musa, sun ƙi Allah Musa. Allah ya musu wannan. To ku da aka tsairar da ku, aka yi muku ni'imomi, bayan an tserar da ku aka yi muku alkawali aka cika, aka dinga sako muku darba da 'yan nalutsa daga sama, kuna cin abinci babu wahala, kawai kowa ya ci iya buƙata ta yi, in ya buƙata a sake kawowa, lokacin abinci cin abinci a sake kawowa. Amma duk da haka suka yi ƙoƙarin su butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala. To shi na Allah subhanahu wa ta'ala nan da bayan ya ce mana: ya bani Isra'ila kada an jainakum min aduwikum wa wa'adnakum janibat turil ayman wa nazzalna alaykum almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatagaw fihi fayahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Sai Allah ya ce: wa inni lagaffarun, wa inni lagaffarun. Gaffarun ismu tabdil ne, ismu tabdil ne. Abinda aka ce ma an ce ismu tabdil, an abun kama an linka shi, an aza shi sama ƙwarai, sama ne, gaya ne an kai. In an ce gaffar, mai yawan gafara, mai yawan mi, mai yawan gafara. Wanga yayi mai ya yahe mai, wanga yayi mai ya yahe mai, koyi ya ce a yahe mai sai ya yahe mai, shi aka ce magaffarun. Sai Allah ya ce to wa inni lagaffarun, ni mai yawan gafara ne, mai yawan yafuwa ne ga bayina, idan sun yi laifi suka tuba zan karɓi tubarsu. Gawa liman ta'aba, ga wanda ya tuba. Kalmar tuba asalin taraja'a, tarakal ma'asiya wa raja'a ila ta'a. Ka bar saban Allah, ki bar saban Allah, ki dawo zuwa ga wa Allah da'a, shi aka ce mataba. Wa inni lagaffarun liman taba, wanda ya dawo ya bi Allah ya bar saban Allah. Kina zina kin bar zina kin dawo ki tuba don Allah. Kina lesbian maɗigo ki bari ki tuba don Allah. Kina luwaɗi ki bari ki tuba don Allah. Kina sata ki tuba ki bari don Allah. Kina gulma ki tuba ki bari don Allah. Kina minahici ki tuba ki bari don Allah. Kalwaniya a sunan ki, haɗa bala'i kika yi da masiba, ki tuba ki bari don Allah. Allah ya ce a gaya miki wa inni lagaffarun, ni mai yawan karɓar tuba ne, zan karɓi tuba kuma zan yafi. Wa amana, bayan an yi wannan aka yi imani da Allah, aka yadda da Allah, aka bi umarnin Allah, duk abin da Allah ya ce shine, abin da annabi ya ce shine, abin da Allah ya hana aka hannu, abin da annabi ya hana aka hannu. Liman taba wa amana wa amila salihan, yayi aiki nagari. Imani ɗai, tuba da imani ba sa cika maka ma'auninka sai tare da aiki nagari, sai tare da aiki na mi? Nagari. Ku bari in baku misali yanzu. Za ki wanki, ai ana sayo toka ko? Ana sayo toka. In ma warwaron kaya ne, ana haɗuwa da mi? Eh, bayan kilin haifo. To ɗauko ga toka, ga haifo, ga kilin.
Guda nawa? Ɗaukar roba ko daro ko baho nawa? Sai an haɗo da ruwa, ba sai an haɗo da ruwa ba? To waɗanga biyar da sun ka haɗu, ai duk kayan aiki ne, kuma in babu su aikin ba zai yi kyau ba. Amma kuma har yanzu waɗanga kayan aiki akwai wata man fawa, sai ke sa ƙarhin ki ke murza sannan dattin ya fita. Ina fata an gane. To sai ki ɗauko haifon ga, sai ki ɗauko kilin, sai ki ɗauko daro, ki zuba ruwa, ki sa kilin, ki ɗauko haifo ki sa, ki ɗauko toka ga ki jefa ciki, ki ɗauko tuwahin ki ki sa ciki, sai ki te ki zaman ki, ki yi kwanan ki, sai bayan awa 3 sai ki to ki ɗauka, sun wanke kansu ki shanya. Sun wanku? Sun wanku? To in ka yi imani ka tuba babu aikin ƙwarai, haka kake. Ga kayan aiki ka amma babu aiki. Don haka akawun ɗinki na nan zero, sifir. Ya kamata a sa miki lada don imanin ki da tuba, akawunt ne na sa lada aka buɗe miki. To ina kuɗi? Yanzu da yawa ina da akawun babu ko sisi ciki, amma ba akawun ɗina na ba, na wana kina da babu ko sisi ciki. Amma in yanzu wani ya ce kawo akawun in tura, sai in ba da wannan lambar can, sai in ji kalalalalan sun shiga. To amma yanzu in ban da akawun an ka ce kawo akawun, ce ban da akawun, sai a'a, babu yadda za a yi, sai dai a ciro a bani in ana so a ciro a bani. To shi kahiri bai da akawun ɗin da Allah kai mai sebin lada, dan bai buɗe akawun ba, dan bai yi imani da Allah ba. To mu da muka yi imani muka tuba, to kuma sai mun yi aiki na ƙwarai. In mun yi aiki na ƙwarai, to wannan shi a cash, kuɗin da za su shiga cikin wannan akawun namu. Thumma ihtada, sannan mutum ya shiryu. A to wa ka shiryar da wani? Mutum na iya shiryar da kai ne? Kuma Allah ce summa ihtada, sannan ya shiryu. To shirya kala biyu ce, Ƙur'ani yana magana kansu. Akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya irshadiyya ta a nuna ma wanga abun yana da kyau ka yi, ita ce aka ce ma hidaya irshadiyya. Kina iya wa ɗiyarki, ɗiya na iya wa uwa, mata na iya wa miji, miji na iya wa mata, ɗa na iya wa uwa, yana iya wa uba, ƙauna na iya wa antitta, antitta na iya wa ƙauna, ƙane na iya wa yayansa, yaro na iya wa mai gidansa, talaka na iya wa shugabansa, shugaba na iya wa talakansa, malami na iya wa ɗalibansa. Wannan ita ce hidaya irshadiyya. To amma akwai taufiƙiyya. Ita ko hidaya taufiƙiyya, duk yadda nika son ki imani, duk yadda wani ka son ki imani, in ba Allah ba ne, in bai nihe ki da imanin ba, ba za ki imanin ba. Duk yadda aka gwada miki gaskiya sai ki kauce, saboda Allah bai nufin ki da wannan. Ita ce ake ce ma hidaya taufiƙiyya. Dan haka summa ihtada, tunda haka ne, ita hidaya irshadiyya da muke magana da hidaya taufiƙiyya da muke magana, akwai su a cikin Alƙur'ani. Alaramma, inda muhara da hidaya taufiƙiyya, inda Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai ka ga dama ka koma Bakara, in ka ga dama ka koma Kasasi, in ma dai innaka la tahdi man ahbabta, ko innaka la tahdi, duk wanda ka ɗauko da cikin su.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda kaka so ba. Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yake faɗa masa wannan maganar. Ina ganin ku iya magana da iya wa'azi da sanin daidai da haƙuri da kyautatawa da tausasawa da sanin yadda aka aza mutum ya gane, babu wanda ya kai Annabi Muhammad. Amma sai Allah kira shi ya ce, innaka, kai Annabi Muhammad, la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Malamai suka ce kakansa ko baffansa shin Abu Talib, baffansa ne ko baffansa, ya ba shi gudunmuwa ƙwaran gaske, ya ba shi kariya a da'awa te, ya hana Ƙuraishawa su cuta masa. Amma kuma cikin ƙaddarowa ta Allah bai musulunta ba, bai musulunta ba. Ran da ya zo zai ƙare, Allah zai ciri rayuwarsa, Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga su Abu Jahali kekkewaye, ba duk 'yan dangina ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai kalli Abu Ɗalib ya ce, ya baffa, qul la ilaha illallah uhaju biha bika inda Allah yawmal qiyama. Ka ce la ilaha illallah, buɗe bakin ka ka ce la ilaha illallah, zan yi hujja da ita ranar kiyama in neman ma mahita. Ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalli Abu Jahal, sai Abu ce, za ka mutu akan addinin wanga ka bar addinin uwayenka? Sai Abu Ɗalib ya koma. Annabi yayi yayi ya so Abu Ɗalib ya musulunta. Kai da Allah ya ga nacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya so komai da wannan, ya cewa innaka la tahdi man ahbabta, ba ka iya shiryar da wanda ka so, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya so, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shi ya san mutanen da za su shiryuwa, shi ya san mutane shiryayi. Kun ga wannan hidaya ce menene? Tawfiqiyya, ba ishadiya ba. Hidaya ce mi? Tawfiqiyya. Akwai irin ta can Bakara inda Allah ka cewa laysa alayka hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
To in ƙyale ka tana.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
وما تنفقوا.
وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Nan ma Allah ce laisa alayka hudahum, baka iya ba shiryar da su bai hannunka ya Rasulullah, shiryar da su bai hannunka, walakin Allah ya hadi. Eh, haka ne ko? Allah yana shiryar da wanda ya so. Zuwa can magana ciyarwa ce, ba ita muka magana ba. Muna magana ne nan kan dai da Allah ya ce sun mahatada, shiryan nan da aka ce mutum ya shiryu, to hidaya taufiqiyya Allah ka aza mutum yayi, amma hidaya irshadiyya kuma ana iya yi. Qur'ani ya nuna muna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya wannan. Allah subhanahu wataala, in ban manta ba alaramma, a can cikin sura ƙarshe ƙarshen suratu Shura, Allah yake cewa ma kunta tadri mal kitabu walal imani.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Na'am.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
To wanda bai gane ba sai ce Qur'ani akwai tunka da walwala. Can Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Nan kuma ya ce mai laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. A wagga aya kuma Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilaika, menene? A'a, ba shi ba. Ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai Allah ce wa innaka latahdi. Can duk Allah ya kore, ya ce baka iya shiryar da wanda kake so. Nan kuma sai Allah ya ce mai wa innaka latahdi, lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam latahdi, lalle wallahi kana shiryarwa ila siratin mustaqim. To wace shirya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi? Hidaya irshadiyya. A zo ya je maka, in ka yi haka Allah zai maka rahama, in ka bi haka Allah zai maka azaba.
Umarnin da Allah ya baka gashi, in ka bi za ka tsira, in ka saba ma umarnin Allah za ka faɗa jahannama. Don haka babu cin karo tsakanin wa'ancan ayoyin guda biyu, suna magana ne akan hidaya tawfiqiyya. Wannan aya ta Suratul Shura kuma tana magana ne akan hidaya irshadiyya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai gane ba, bai gane balaga Qur'ani ba, bai gane abin da Qur'ani ka nuhi ba, sai ya ce to ai Allah ya ce annabi na shiryarwa, dan ba a roƙon annabi shiryarwa, ba a roƙon annabi shiryarwa, Allah aka roƙo shirya. Sai ya ce to ai Allah ya ce annabi yana shiryarwa, to ya te malamai su karantar da shi, dan bai gane inda karatun yake ba. Allah ka ganar da mu. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Sannan mutum ya shiryu, ka yi imani, ka tuba, ka yi aikin ƙwarai, ka shiryu, Allah ce to mu ko za mu gafarta duk abin da ya gabata, komi girman laifi. Ke in laihinki ya cika ƙasa zuwa sama, ba iyakata nan ba. Hadisul qudusi ya tabbatar cewa Allah yana cewa bawana, da za ka zo min da laifi daga ƙasa an ka kama loda shi loda shi sai da ya cika sammai har kai sama, ka zo min da tuba, ni ko sai na zo ma da gafara da ta cika daga sama har ƙasa. Allah yana son mu ko bai son mu? Allah yana tausaya mana ko bai tausaya mana? Amma da ni da ke da Allah kullum istighfari nawa ne kai? Nawa ki kai? Nawa ki kai? Ko da ba ku sabo shi yasa kun huta? A wala ba ku sabo shi ne. Ni kullum bala'in da nika ya ishe ni, kuma na kasa yin istighfari. To amma ku ba ku sabo ko ba ku istighfari ba matsala. Dama ana istighfari ne dan abubuwa guda biyu: dan kaya su dan tuyin asiri ya shigo, kuma a wanke ki tsabal tsabal, baki da kina kanshin turare, ba ajin da tattare da ke. Dan dama istighfari sa ya kai Allah ya dinga wanke maka zunubanka. To ba ku da zunuban. To amma dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da zunubi, ko yana da? Bai saban Allah, ko yana yi? Bai yi ba kuma bai yi. Amma kuma ko yayin, Allah ya bashi takarda, an bashi certificate ce mai in ma ya yi laihi an yahe mai, wanda ya yi, wanda zai yi an jima an yahe mai, wanda zai yi gobe an yahe mai, wanda zai yi jibi an yahe mai, bayan sati ɗaya an yahe mai, bayan wata ɗaya an yahe mai, bayan shekara ɗaya an yahe mai. Kai duk laihin da zai yi kan da Allah ya ɗauki rayuwa te, wanda yi da wanda zai yi, Allah ya gafarta masa in ma ya yi. Don Allah in ke ta an ka ba ga a ai kullum sai ke ɗan ɗana laihi ko sai ke ce to ai mu Allah mun ce muna yi, Allah mun ce muna ba mu da matsala. To amma duk da haka Annabi Muhammad ya ce ina yin istighfari a yini so 70 ko 100. Annabi bai da zunubi, amma yana zaunawa yana astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, ko sayyidul istighfar, ko astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ko astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nawa kika yi? Nawa nika yi? Nawa muka yi? Wai kun san laihi komi kaɗan komi karanci ne, in yana taruwa yawa zai yi? Naira 5 5 in kina sawa asusu an kaɗo dogon lokaci, ki taho ki hoshe, sai kiga sun yi kauri, sai kiga sun yi mi, sai kiga ke samu 500, naira 1000, 1500, 2000, kuma naira 5 5 ce kika jehawa. To in ba a gyara, ba a istighfari, laihin da ka tahowa ɗan kaɗan ɗan kaɗan sai ya taru ya yi sanadiyar shigan mutum jahannama. Allah kai muna kariya. Wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Yanzu Musa ya tafi wurin ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, zai je ya anso littahi, zai anso mi? Ya anso littahi wanda shine matsayin constitution. Yanzu ba an gama gwagwarmaya ba, duk can inda an kai to ba ayoyin da aka gwagwarmaya, umarnin da dai Allah kawa Musa shina zaman da an kai Fir'auna, babu wani hujjojin nan da an ka bai su ɗaya na aka zo mai da su.
Yanzu ba a zo mai da wani littafi mai tsari ba wanda tsarin za mutanen Musa da musulmai za su bi. Ina ne mutanen Musa musulmai wanda za tsarin shi za su hau, ba a bai ba. To yanzu tun da an gama da Fir'auna, sai aka ce to mutanen Musa su tsaya, kai Musa ka je ka koma ganawa da Allah, ka anso musu Ƙur'ani abin karatunsu ko attaurarsu, ka anso musu attaurarsu da za su yi aiki da ita, wadda ciki za a ce Allah ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To kuma ganawa gada zai na kwana 30 zai yi kan dai dawo. Kwana nawa? Wata nawa? To da aka tai malamai sun ce an samu matsala, sai da an ka bashi an ka ƙara mai kwana 10, sai da aka ƙara mai. Alaramma, koma Suratu Araf, Allah yake cewa wa wa'adana Musa.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Ya ce ma Harun.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To bari mu wasu daga tukwan. Allah ya ce wa wa'adana Musa, mun yi alkawali da Musa, in ji Allah, 30 lailatan, dare 30. Dare nawa? Dare 30. Allah ce bayan mun ce 30, wa atamamna ha bi asharin, sai muka cika ta da 10. 30 ga 10, 30 ga 10. Wa atamamna ha bi asharin, sai muka cika ta da wasu 10. 30 ga 10 sun za 40. Fatamma miqatu rabbihi, sai ya cika haɗuwa ta da Ubangiji ne shi Musa alaihi salam, 40 laila, dare 40 ya je wurin ganawa da Allah, dare 40. An bar mu Haruna da shi da sauran jama'a su jira Musa ya dawo. To lokacin da Musa zai zo, dama su nawa an manzanni? Su nawa an manzannin? Su biyu. Yanzu Musa ya tai shi ɗai, sai ya bar Haruna. Wa ƙala Musa li akhihi Haruna, sai Musa ya ce ma ɗan uwa ne Haruna, ukhlifni fi qaumi, to yanzu ka tsaya kai anni, ni bani nan, ka tsaya ka kula da jama'ar ga, kai ne annabin su yanzu, kai ne jagora, ni zance na an so littafi a wurin Allah. Wasule kuma kakka yadda ayi abin da ba na kware ba, kai kyautata, kai aikin ƙwarai, kakka bari ayi abin da ba na kware ba. Wala tattabi, ya ce kakka bi hanyar mabannata, duk wanda ya ƙoƙarin ayi banna kakka bi hanya te. Wala tattabi sabilal mufsidin. Kuna fahimta? To yanzu Musa ya tahi, Musa ya tahi. Yanzu ga Musa nan mukalla, ga Musa ya iso wurin miƙati. To zuwan Musa akwai abin da ya fara nema, ya nemi ya ga Allah ƙarara, face to face. Bayan sun yi magana sai ce Allah, ni na ɗan so na ɗan ganka, wallahi ɗan ganka, mu ɗan yi ido biyu Allah da kai, dan ya ƙara samun natsuwa. Allah ya ce kai Musa, abin bai yiwa, ai ba iya gani na duniya, ai irin halitta ku ba za ta iya gani na duniya ba. Shine Allah ya ce walamma jaa Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah ce walamma jaa Musa limiqatina, yayin da Musa ya je wurin ganawanmu, ya iso wurin ganawanmu, wa kallamahu rabbuhu, sai ubangijin Musa ya masa magana. Ba shi ne aka ce ba kalimullah ko? Shin kalamullah aka ce ba?
A kalamullah ko da nakan mi a kalamullah, mi a kalamullah? To magana Allah ta shi Musa? A'a, abinda a daidai kalimullah, wanda Allah ya magana da shi, haka larabcin yake. Musa kalimullah, wanda Allah ya magana da shi, ba kalamullah ba, ba magana Allah ba. Kalimullah, wanda Allah ya magana da shi. To bayan Ubangiji ya yi magana da Musa, sai Musa ya ce ƙala rabbi, sai Musa ya ce ya Ubangiji arini anzuru ilaika, don Allah ka dan bani in dan ganka, bari in dan ganka mana Allah. Allah ai mai alhorma in ganka, in ganka. Ai yanzu duk yadda kaka son mutum, kuna magana, kana jin daɗin magana te, kana so ne, kana shauƙi, in baka taɓa gani baka gan shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka gan shi ya ganka. To sai Musa ce ƙala rabbi arini yanzur ilaik. Sai Allah ce mai ƙala lan, kalmar lan tana kore abu har abada nan duniya dai, har abada, yanzu da nan gaba sai dai lahira. Lan tarani, ai ba za ka iya gani na ba face to face. Walakin zuru ilal jabali, sai dai yanzu abin da zan baka, kaga ba kusa ga duci na aka tattauna ba wajen miƙatin, sai Allah ce mai tsura idon ka bisa dukin ga, ka tsura idon ka, kakka jayi, kalli dukin nan, ka tsura masa ido. Zan dan sako haske na saman dukin nan. Ai mun san karin duci. Yanzu irin dukin ga na Zumaro ko irin dukin ga na Kwatarkwashi, ai washi ne sai ai kama ana yi ko sai an bi kamfuna an ɗo lokaci sannan su darje shi, za a sha wahala. To irin wannan dutsen sai Allah ce kalle Musa, ka zura mai ido kawai, zan ɗan zuba haske na kaɗan, zan ɗan sako haske na kaɗan. In ka ga dutsen nan bai roshe ba, ya koma ƙasa, ya koma gari, to za ka iya gani na. Musa ya ƙarin duci nan, wai ƙarin duci eh akwai dai. Yanzu sai a ɗauko duci guda, sai ki aza ƙahon ki ɗan warshe guda, sai a buga ke da dutsen nan a gani wa zai hidda jini, wa zai hidda jini. Duci ko a dutsen zai roshe. Ayya, yanzu kana ganin an ce a take chemist, eh akai mata ce ne a take chemist, jini tsami an kai, wallahi duci an ka buga mata. To dutsen gada hadda dan guntu ma an ka buga miki, yanzu jini na hitowa. Duk girma ne, falale ne wanda ya fi masallacin ga gaba ɗaya da hilin masallacin ga girma. Allah ya ɗan nuno haskensa, sai dutsen ya koma gari. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da ubangijin Musa alaihi salam haske ne ya bayyanu ga dutsen nan, sai dutsen ya koma gari. Musa na gehe, Musa bai san yadda an kai ba. Wa kharra Musa sa'iqa, sai Musa ya faɗi some, ya suma, ya mutu. Musa ya mutu. Ba hoshi an ka gwado ma hasken ba, wa aka gwado ma hasken? Shi duci an ka ce kalla. To hasken da ya shahi dutsen ya roshe, shi na ya ɗan taɓi Musa. Musa shi ma ya mutu ya suma. Can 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 can. To ko mutuwa ba ana dawowa da shi ba? Wanda aka kashe wannan inda yake ake mai kashewa mai rayawa sanda ya so ga wanda ya so. Sai Musa ya farfado. Musa na farfadowa sai ce ƙala ƙala rabe ƙala inni tubtu ilayka ne ko mene ne? Falamma jalla rabbu jalla jalla da kama kada Musa falamma qala subhanaka tubtu ilayka, qala subhanaka. Yana falkowa sai ya ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah. Allah ka yaye min magana da ni na cewa ka gwada min kai. Tubtu ilaika, na tuba, na tuba Allah, na yi kure. Eh wallahi Allah, ni a farkon wanda ya imani da kai. Wallahi yanzu a jaye batun in ganka, na yadda an wuce wurin, an wuce wurin. To ya tayi can, yana can yana ga kwarabkiya, ya ansa sako ya taho da mutane nai. Ashe wata baraka ta koma faruwa can cikin mutane ne. Shi kuma akwai Musa Samiri. Musa wa? Musa Samiri. Suna da zinarai, sun samu 'yan zinarinsu, ba a halaka Fir'auna ba da jama'a tai. To.
To sun samu kaya, malama, sun samu zinari, kowa na da. Musa Samiri, bayan Musa ya tahi, sai ya narka ɗan zinarin da agare da sauran wasu, sai ya yi butun butumi na ɗan raƙumi, wai I'm sorry, na sa ko ɗan dangwali kenan ko? Ya yi ɗan dangwali, ya yi mai komi siffa ta ɗan dangwali. Wai ashe akwai sanda, he is a very wise haka. Wai ashe akwai sanda yake ganin buraka. Mun san buraka kamar wata dabba ce wadda mala'ika Jibril yake hawa in ya to yana buƙata a yi tafiya zuwa isar da sako wurin manzanni. To wata wannan buraka an taɓa towa da ita wurin Musa alaihi salam. To sai ya kula duk inda burakan nan ta taka, sai ya ƙoƙari ya ɗibi ƙasar nan ta tahinta, tahin ko hoton nami wannan dabbat. To bayan ya gama wannan halittar ta ɗan dangwali, haka ne ko ɗan dangwali aka ce ko ɗan maraƙi? To ina hilla ni, ku yi haƙuri da yadda kun ji na waɗi, ku yi haƙuri, ba aiki na na baban da shi. Ɗan dangwali kun ce ko ɗan maraƙi? To ɗan maraƙi, ko dai ɗan maraƙi ko ɗan dangwali, an gane? Sai ya watsa mai, sai ɗan dangwalin ko ɗan maraƙi sai ya kama kukan shanu, sai ya kama mi? Sai ya kama kukan shanu. Sai ya kira mutane ce, wai ku ba ku gane ba, ga fa Allah nan, amma Musa ya tai wai wurin wani Allah, wai an sa ga Allah nan Musa ya bari. Hada ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Shi ga Allah Musa, Allah ku Musa ya mance, ya tai wurin neman Allah, ga Allah, ga Allah. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Yanzu wa bala'in da aka gama da Fir'auna, aka kashe da jama'a ta yi, yanzu ga cikin jama'a Musa kuma suna son su kwan bambaro mai wani bala'i. Wa qala Musa li akhihi Haruna khulufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin. Mu koma can da malami kace.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Musa ya san gaibi? Ya san gaibi? Akwai wanda ya san gaibi? Ba wanda ya san gaibi sai wa? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Yanzu Musa na ci ana ganawa da Allah, sai Allah ya ce mai, a Musa, wai menene yayi gaugawar sa mutanen ka sun ka koma suna son su kafirce? Musa bai san abin da aka yi ba. Hankalin Musa ya ƙara tashi, ya ce subhanallah. Ya ce bayan ka taho yanzu, baya ka bar baya ka yo nan wurina, suna can sun riƙi dan maraƙi suna bauta mai. Ya ce ni ko Allah ina gaugawa in taho wurin ka dan na anshi sako na taimu samu abin da za mu danga bauta maka da shi. Sai Allah ce wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa, me yasa mutanenka suka yi gaugawa zama waɗanda ba na kirki ba? Yanzu ba a daɗe ba fa, ko wata biyu ba ai ba da na halaka Fir'auna da jama'a te saboda irin wannan matsalar, kuma ga su sun dawo yanzu kuma sun riƙi wani wai abu wai dan maraƙi, wai kuma shine Allah. Qala hum ula'i ala athari, ya ce ya Allah ina can na baro su bayana. Wa ajiltu ilayka rabbi, Allah na yo gaugawa ne zuwa gare ka, litar da dan kai da ni na yi sauri na to na karɓi sako na je mu ci gaba da bauta maka. Musa da ma yana da hushi, yana da mi? Zuciyar Musa ta cika da fushi, ta cika da hushi. Sai Allah ya ce mami.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Allah ce wa laqad fatanna qaumaka min ba'dika ya Musa.
قال فإنا قد فتنا قومك.
Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika ya Musa. Sai Allah ce ya Musa, lalle mu mun jarrabe mutanenka, mun fitine su. Ya aya take ba ne ita daidai.
قال فإنا قد فتنا
Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika ya Musa. Haka ne? Oke, babu ya Musa. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahumus. To okay, aya ta dawo normal. Allah ce kala, Allah ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, lalle mu mun jarrabi, mun fitini jama'a ka bayan ka, mun kada musu jarrabawa. Wa adallahum samiri, Musa Samiri ya batar da su. Musa Samiri ya batar da su. Kuma Musa Samirin ga yadda malamai ka kawo in ta inganta kissat, kun san wanda ya reno ne aka cewa Jibrilu. Jibrilu ga hannun Jibrilu ya girma, Jibrilu ya kula da shi. Fir'auna ga hannun waye, Musa ga hannun waye tashi. Ga wanda ya tashi hannun Fir'auna ya zanna kirki, ga wanda ya tashi hannun Jibrilu ya lalace. Kai, Allah ka shirya da mu, Allah ka shirya mana 'ya'yanmu, ka shirya mana zuriyarmu. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum samiri. Musa Samiri ya batar da su. Faraja Musa ila qaumihi, yanzu ga Musa nan ya dawo daga wurin Allah, ila qaumihi, zuwa mutane ne, ghadabana asifa, yana cike da fushi da baƙin ciki, cike da fushi da baƙin ciki yana tahowa. Kala alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, ashe ku bani Isra'ila, Allah bai yi muku alƙawali mai kyau ba? Ya yi musu alƙawalin zai halaka Fir'auna, ya halaka Fir'auna ko bai halaka ba? Ya yi musu alƙawalin zai mallaka musu Misira, ya mallaka musu Misira ko bai mallaka musu ba? Alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana afa tala alaikum al'ahd, shin ko alƙawalin da Allah ya muku har ya yi tsawo ne gare ku, har kun manta, har kun manta? Am aratum an yahilla alaikum gadabun min rabbikum, ko kuna son fushin Allah, azaba Allah ta hor muku? Fa akhlaftum mau'idi, shi yasa kuka saba alƙawalin da ni da ku na ku bauta ma Allah shi kadai, kan da in je in dawo. Fa akhlaftum mau'idi. Sai suka ansa mai qalu ma akhlafana mau'idaka, suka ce mu wa Musa ba mu saba ma alƙawalinka ba, bi malkina, da ikonmu, kama an yi mana mai dole ne, ba da ikonmu muka saba maka, walakin na hummilna auzaran, sai dai mu an aza muna wasu laihuka ne, min zinatil qaumi, auzaran kayan nauyi, shine aka ce mazunubi wuzir, min zinatil qaumi, na kayan kawa da ado na jama'a Fir'auna da Allah ya halaka. Sai Musa Samir ya same su yan narka, yayi dan dangwali, dan maraki. Faka zafanaha, muka jijjefa masa, muka bashi yan narka, shi ko sai yayi butun butumi ya maishe ta dan maraka ko dan shanuwa. Faka zalika alqas, sai Sami da yi muna wannan. Muko sai mun ka biye mai, mun ga kawai gashi an yi abu, an kona abu, an yi shi da zinari, amma kuma yana kuka, yana ya kukan shanu boko yana yi. A to muka sai mun ka biye mai. Haruna ya magana magana, suka ce kai ruhe muna bakin ku kamar yadda zamu ji, mu ba za mu bar bautar wanga abun ba sai Musa ya dawo.
Fakadhalika alqas Samiri. Mu ci gaba.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Fa akhraja lahum ijlan, da wayannan kayan adon da aka kona sai ya kera ya fitar musu dan maraki ko dan dangwali. Ijilan jasadan, kuma sai mai jiki. Yanzu ba akwai irin na 'yan yare da aka sai suwa ba? Akwai iri ne. To irin haka ya kaga, ga komi ga komi an yi, lahu khuwar, kuma yana kuka yana bo bo bo, irin na 'yan shanu da suke yi. Hillani su sun ka iya masu wannan. Shi Samiri da waɗanda suka bi shi, faƙalu hadha ilahukum, sai suka ce wannan shine Allahnku, wa ilahu Musa, kuma shine Allahn Musa. Kai ku ji shegantaka, yanzu an ka je wa kayan zinari da sauransu an ka narka an kai wanga abu, wai kuma shine Allah. Fanasiya, wai Musa ya mance, wai ya tebe da Allah, ga Allah ya bari. To can ba ya ce ma Haruna ya kula ba, a yi abun ƙwarai, kai ya bi shashashu, kai ya bari a saba ma Allah. To kuma ga ta taho, Haruna ya shiga matsala, kuma Haruna ya yi ya yi sun ƙi yadda. Sai Allah ya sake cewa afala
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Sake bani ayan nan.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Kun san akwai hujja, in mutum jahili na akwai hujja ta akali da ka ta kai amfani da shi. Dan shi jahili wani in ka ce mai aya karyatawa zai yi ma. In ka ce mai qala sallallahu alaihi wasallam, ce ƙarya ka kai, ƙarya ka kai, yana yi karyata ka. Amma to mai da hujja ta hankali. Sai Allah ya ce wai ba su gani Allah yarji'u ilaihim qawlan, bai yi musu magana, in sun yi mai magana bai yi musu magana. Don Allah, Allah da bai magana Allah ne? Allah da bai ji Allah ne? Bai ji, bai magana, bai gani Allah ne? To in ka kawo kwamfilan ɗinka wa zai saurara ma? Wala yamliku lahum darran, kuma bai iya cuta musu. Bai cewa a baki kashi, a baki kashi, dan bai iya magana. Shi bai iya ɗauko abu ya buge ki da shi, bai iyawa. Bai iya kashe ki, bai iya sa miki rashin lahiya. Wala naf'a, bai iya amfanin ki, bai baki lahiya, shi ma bai ba kai ne ba, bai ma san yadda aka bi dan lahiya ba, dan narka shi an kai. Bai iya baki kuɗi, baki iya zuwa wuri ne kan kina ciwo ki ce ba ni kaina ka ciwo, ba ni lafiya, warken min da kaina. Wala naf'a. Ashe wanda a haka bai iya maidan ma magana, bai iya magana, bai ji, bai gani, bai cuta maka, bai amfanar da kai, to wanga shi abin riko. Wallahi ko mai ji, mai gani, mai iya komi, wanda bai iya amfanar da kai, bai iya cutar da kai, mi amfani ne? Mi amfani ne? Ko mutum ka zauna da shi, ya zan akwai amfanin da kake tare da shi. Yana yiwa wani ke zauna da ita ba ta da kuɗi, amma tana da kyakkyawar ɗabi'a, kina koyon ɗabi'arta. Ina ba ta an gane. Wata ƙur'ani ta iya, ba ta da ko sisi, ke ko hajiya akwai kuɗi, sai ta moru da 'yan kuɗinki, ke ko ta koya miki ƙur'ani. Wata babu ƙur'ani, babu kuɗi, amma wallahi ta iya ɗinkin tela. Ta iya mi? Ɗinkin tela. In ki zauna da ita sai ta koya miki ɗinki design design daban-daban. Wata babu ɗinkin tela, babu ƙur'ani, babu kuɗi, amma ta iya siffa. In ki zauna sai ta koya miki siffa. Wata kitso ta iya, sai ta koya miki kitso. Ina ba ta an gane. Kai wallahi wata 'yan lallaba ta iya, ko ba iyawa na ba? Wallahi wata in ta yi ba ta daɗi, amma wata in ta zauna ta yi maka 'yan lallaba, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aran ma akwai daɗi. A'a, kun ga iyawa ne. To duk wanda zaka zauna da shi akwai abin da za akwai abin da haka amfana da shi. Ina fata an gane. To wannan shi a daidai, balle wanda aka ce Allah.
To yanzu ana cikin wannan, saura minti nawa? Haruna zai zo ya musu magana, ya ce wa ga hanyar da kuka bi akwai matsala. To mi Haruna ce, malam?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Walaqad qala lahum Harun, haƙiƙa Haruna alaihi salam ba shine abokin Musa na aiki ba, kuma shine Musa ya bari. To kamin Musa ya dawo, sai Haruna ke ce musu, walaqad qala lahum Harunu, Haruna ya ce musu, ya qaumi, ya ku jama'an mu, ya ku jama'a, inna ma futuntum biha, shine aka jarrabe mu da wannan bala'in Fir'auna da yan uwanai. Wallahi wannan ba Allah ba ne, wannan gunki ne, wannan ba abin ƙwarai ba ne. Wa inna rabbakum rahman, ubangijinku shine Allah mai rahama mai jin kai, fattabi'uni, ku biyo ni, ku bi magana ta, ku tabbatun Musa Samiri, wati'u amri, ku yi min da'a, ku yi wa al'amari na da'a, ku yi min da'a, ku nisanci abin nan, ku yi min da'a. To Allah rama ba mu ga ayaki sai mu mi suka ce.
وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
قالوا لن نبرح
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Kun sa abin da suka ce ma Haruna? Lan nabara alaihi akifina. Kai Haruna, da Allah bari wannan maganar. Gaba gare su an ka nuce Fir'auna ya mutu, sai da yi kuka yayi raki, yayi zawo cikin ruwa, yayi kuka yayi raki, ya ce Allah na yadda kai a Allah nan na bani Isra'ila, wallahi ni ba Allah nake ba, yau musulmi nake, yau ina musulmi. Gaba gare su duk an kai wanga abu. Wai kuma gashi yanzu suka ce ma Haruna, kai, lan nabara alaihi akifina, mu abada ba za mu gushe muna bauta ma wanga dan maraki ba, mu shi ya Allah mu, hatta yarji a ilaina Musa, sai in Musa ya dawo. Amma in Musa bai dawo ba, mu dan maraki shi abin bautan mu. Don Allah, wata jarabawa ta Musa ya samu ko ba ta jaraba ba? Kai, Musa ya samu jarabawa, wallahi wallahi ya samu jarabawa. To ga Musa nan ya dawo, kuma wallahi sun ƙi barin bautar ɗan maraƙi sai da Musa ya dawo. Alaramma, Musa ya dawo, ya yi magana.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
To sai mu kwan cikin wagayar. Ba sun ce ba su barin bautar ɗan maraƙi sai Musa ya dawo ba? To Musa ya dawo. Wato idan an ka ce kai ajiya gora, aiki ya same ka. In ta yi kyau, wai wa aka yabawa? In ta ɓaci kuma, duk waɗanda a ƙarƙashin ka, duk wanda ya shigantaka cewa aka kai. Haka ne ko ba haka ba? Kai ka ɗar mai gindi a ce kai ka ba shi dama, ai kaza kaza na, kuma wallahi wani baka ma san an yi ba, baka ma san an yi ba. Yanzu Haruna bai musu wa'azi ba, bai ce su bari ba, ba mu goma magana sun kamar san mai ba. Amma da Musa ya dawo, makon ya fara ta kansu, ta kan Haruna ya fara. Kala ya Haruna, ya ce ya kai Haruna, ma mana aka mi ya hana ka izra aitahum dallu, lokacin da kaga sun ɓace suna bauta ɗan maraƙi, Allah tattabi'ani, missa baka bi ni ba, kai sauri ka faɗa min. Yanzu ka saba ma umarnin da ni baka kenan, abinda nace kai ka saba kenan, baka yi ba. Makon ka je ka gaya min, sai ka zauna kai da su, ka bar su sun ka ci gaba da bautar ɗan maraƙi. To tana da yan uwa, amma babu lokaci. In Allah ya so gobe za mu ji yadda an kai, dan abun yayi zahi. Kun san suna da gashi da yawa, suna da mi? Suna da gashi da yawa. Eh, ba irin muna ba.
To da ta yi zahi, da ya taho sai ya kama gashin kan goshin gana shi da geme ya haɗe, sai ya ja haka. Mutum bai iya kucewa, bai iya mi. Ko yanzu kaka waɗa da mace, in kana son ka yi mata da ka riƙe gashin kan, in akwai yan tsoro ko gashi haka, riƙe shi haka dai, haka dai za ka tana bulun bulun haka. Cirewa haka ko? A to in ya cire, a akwai wanda bai cirewa maza. In ka ga mai zahin cirewa na ta soli ya kashe mata kai ne. Allah soli ya kashe mata kai ne. In dai kan lahiyayye ne, gashin lahiyayye ne, watan lahiyayya ce, ai abin da ka cire shi ba dan kaɗan na ba, wallahi ba dan kaɗan na ba. Eh, sai ta yi zuwa ƙwarai, sai an yi, sai an kama ana yi. Amma in da ma soli ya canya abin kawai za ka ji abin ɓaras, dama ƙarfi gare, sai ka ji ɓaras, sai ga shi riƙe da tsoro ta yi haka, la ya cire min tsoro. A dama dai dubaru na tsoron ba na ƙwarai na ba. Allah ka gafarta muna, Allah ka yafe muna kurakuranmu, Allah ka yafe muna kurakuranmu, Allah ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah, wannan karatun da muka yi, Allah ka sa masa albarka, Allah ka sa masa albarka. Allah, inda muka yi daidai daga gare ka ne ya Allah. Allah, inda aka yi kure daga gare ni ne, daga shedan, ya Allah ka share shi a zukatan bayanka. Ya Allah, ka amfanar da mu da wannan abin. Allah ka sa hizan sanadiyyar tsiran mu shiga aljannan mu, mu da ku da uwayen mu gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. Karamakallahu, Allah ya saka da mafificin alkhairinsa.